Sadaqallahu azim. To Allah saka da alkhairi. Sai mai annabi salati 10. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد النبي عدد من صلى عليه من كلكك، وصل على سيدنا محمد النبي كما ينبغي لنا أن نصلي عليه، وصل على سيدنا محمد النبي كما أمرتنا أن نصلي عليه. ربي اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الفاتحة. To na ga za mu tashi kan wace sura ne ne? Balad ko? Sura Balad. Sura ta 90 daidai kenan ko? To Allah ganar da mu ma'anoninta. To malam bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Mun nemi tsari wajen Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu daga sharrin shaitan jefaffe daga rahama ta Allah. Ba shaitan ba rahamar Allah da shi da dukkan jama'a su sai wanda suka tuba.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahi, mai wannan suna bismillahi arrahman arrahim shine Allahu. Mun fara wannan karatu da suna Allah mai rahama mai jin kai.
ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. سورة البلد مكية وها 20 آية. بسم الله الرحمن الرحيم.
To wannan sura suratul Balad makiya ce kuma mun ji ayoyinta 20 ne ko? To bismillahir rahmanir rahim.
لا أقسم بهذا البلد.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce uqsimu bi hadzal baladi. Ina rantsuwa da wancan gari na Makka. Allah ya rantsi da ummul qura wa man haulaha, Makka kenan. Na'am.
وأنت حل بهذا البلد.
Wa anta hillun ya Muhammad. Eh, wa anta ya Muhammad hillun bi hadzal balad. Halan ne, wato Allah ya rantsi da garin in annabi na garin. Wato rantsuwar ta annabi ce. Ko anta ya Muhammad hillun bi hadzal balad. An halitta maka yaƙi a wannan gari na Makka. Eh, bi an yi hillu laka fatuqatilu fihi. An halitta maka kai yaƙi a cikin garin Makka. Wa qad anjaza Allah lahu ko hazal wa'ad yawmal fatahi. Kuma hakika Allah ya cika annabi wannan alƙawari ranar da aka yi fatahu Makkata. An ba shi dama ya yaƙi wata awa guda ɗaya. Daga nan ku aka tohe yaƙi har kiyama ta tsaya. To wannan ma'anarsa dai ce ya rantse da garin in kana garin. Ko ko ya rantse da ainihin matsayinka na halitta maka yaƙi a Maka. Na'am.
ووالد وما ولد.
Wa walidin, Allah ya rantse da annabi Adam. Wa ma walada, da abin da ya haifa. Eh, ƴaƴansa kenan ko? Zuriyatuhu. Mata mara hankali ce sai aka ce wa ma walada, ma'anarsa wa man walada. Eh, na'am.
لقد خلقنا الإنسان في كبد.
To ga jawabul qasamin. Allah ya ce la wallahi kad haqiqa khalaqal insana, na halicci dan adam jinsin mutum fi kabadin, cikin wahala. Eh, nasabun wa shiddatin. Zai haɗu da ainihin abubuwa na wahalhalu na lamarinsa na duniya. Akwai masa'ibud duniya. Gaya masa akwai masa'ibud duniya a ciki. Masa'ibud duniya kuwa an ce an halicci ɗan adam cikin wahala ko? Kaga in aka ɗauki cikin ɗan adam ai uwa ba ta zama ƙalau. Tana nan cikin matsaloli. Wata ran ya juya, wata ran amai, wata ran zazzaɓi, wata ran kasala. Ɗan ciki ya tsuba ɓacin rai, duk kabar ne saboda mutum. In an zo haihuwa nan ma duk sai hankali ma ya tashi a cikin kabar ake. A haife ka kuma dai a sake shiga sabon kabar da zama da kashi da fitsari da ƙazanta, ga kanan dai babu nutsuwa da kai ake fama. Da ba ka iya komai sai kwanciya a zaunar da kai. Ana nan ana nan kuma a koyi rarrafe, a koyi tsewa, haƙori su zo, A ce a kama shi a makaciya daga nan daga nan. Kabar dai duk ana fama da suturarsa da abin da zai ci da ganar da shi da tarbiyyarsa da ilmantar da shi, duk iyaye na cikin kabat. To in yi girma kuma sai kabar ya baro iyaye ya dawo kansa. Da ya balaga kabar ya dawo kansa. Ta yi gama ta zai aura, sai ɗawainiyar ya za a yi aura. Ana aure an shekara ɗaya biyu sai a ci ga ciki, shi ma har ya haifi ɗa, shi ma kuma sai ya komo ya zuba 'ya'yansa ido, ya zai yi musu kaza, ya zai tana da kaza a kansu. Kaga kabar kenan. Ana nan ana nan ɗan adam kuma sai ya tsinci kansa tsufa ya zo, wani kabar dai shi ne kabar. Ana nan kuma can a riske mu he mutuwa ta zo, ita ma dai wahala ce. To sai kuma alkiyama. In kaga ɗan adam, to wannan sura dama tana karantar da mu ɗan adam an halice shi cikin wahala. In ma ya wahala mai amfani ya je ya ci riba daɗin a can. Ma'anar wahala mai amfani ya yi abin da Allah ya saka shi, abin da aka ce i bari ya bari, abin da aka ce yi ya daure ya yi. In ma kuma ya ƙi yin wannan, ya yi wahala kuma mara amfani, ga wahala kuma ya je ya shiga wuta. Eh, to Allah sami wahala mai amfani. Eh, to Allah ya ce hakika ɗan adam an yi shi cikin wahala.
أيحسب أن لن يقدر عليه أحد.
Allah ya ce a ya hasubu, yana zato ne shi wannan mutum mai ƙarfi cikin Qurayshawa, Abul Asad bin Kildata kenan, bi kuwati, wani babban kafiri ne makiyin annabi. Allah ya ce yanzu yana zato an ba wani mai iko a kansa kenan. Wallahu qadirun alaihi, ai Allah na da iko a kansa.
يقول هلكت مالا لبدا.
Ya ƙulu, har yana cewa a halakatu ala adawati Muhammadin, ya halaka dukiya mai yawa, malan lubadan, wato wata kan wata kenan, kasiran ba'adha ala ba'd, wata kan wata, ya ce ya halaka da ita saboda kin wannan annabi. Kuma yana ta fama ya binne musulunci, ya ga musulunci har yanzu bai binne ba, har yana cewa ya halakar da dukiya mai yawa.
أيحسب أن لم يره أحد.
Allah ya ce yanzu bai zato, ai shi a ya hasubu yana zato ne Allah ya rahu ahadun bima anfaqahu, eh? Baya zaton cewa akwai mai ganin sa ga abin da yake ciyar wannan, yana da iko a kansa kuma ya kama shi ya saka masa.
ألم نجعل له عينين.
Allah sai ya tambaya, istifhami kenan na takariri. Allah ya ce alam naj'al lahu ainaini, ai ja'alna lahu ainaini, ba ni ne na sanya masa idanuwa guda biyu ba?
ولسانا وشفتين.
Idanu wasu manyan ni'imomi ne na Allah. Idanuwan nan da aka baka guda biyu, ga su a rami, ka buɗe lokaci ɗaya ka kalli abu miliyan kamar ka rufe, lafiya kalau. Duk nan ba za mu san muhimmancin ido ba da an ce ba idan kana makaho. Makaho shi za a tambaya falalar ido. Kuma ciwon ido wannan da zai same ka da kaga matsala. Eh, kwana uku kaɗai a ɗora ma wani ciwon ido sai kaga duk duniya ta ki daɗi. Sai Allah yake gaya masa ni'imomi, ya ce alam naj'al lahu ainaini, ai mu muka sa masa ido biyu, wa lisanan da harshe, wa shafataini da kuma leɓa guda biyu, wanda da su ne harshe ake taimaka mara yake magana, kuma suka zama sutura ga bawa, suka rufe mara baki da hakwara. Da yanzu ba wannan leɓen guda biyu, dan adam ba zai kyan gani ba, ba zai kyan gani ba. Allah ya ce wannan ni'ima tasa ce ba a gode mar a yi abin da ya ce a yi ba.
وهديناه النجدين.
Allah ya ce kuma muka shirya da ɗan adam hanyoyi guda biyu, bayyana lahu ɗariƙal khairi wa sharri, mun bayyana masa cewa ga tafarki mai kyau ga mara kyau. Inna hadainahu sabila ko imma shakiran wa imma kafura. Allah ya ce ai mu ne muka shirya da shi hanya biyu, muka ce kuma ga wacce ya kamata ya bi.
فلقتحم العقبة.
Allah ya ce to da ya tara dukiyarsa ya tabarna da ita, falakata hamal Aqaba, me ya hana shi ya kutsawa Aqaba?
وما أدريك ما العقبة.
Wa ma adraka a alamaka, me ya sanar da kai Aqaba, abin da ake ce masa Aqaba?
فك رقبة.
Ta'aziman li sha'aniha ne, saboda girmama wata hanya ce mai haya. Allah ya ce fakku raqaba, yan tauyayi, ma'ana dukiyar da aka bashi ya daure man ya ɗayan ta kansa ya zama ɗa, ya yi abin da Allah ya ce, ma'ana ya yi zakka, ya zumunci, kuma ya sai bayi ma ya ‘yantar. Ko in yanzu ne in ba bayi sai a ce kenan a yi abubuwan da ya dace, kamar masallatai, kamar taimaka mara lafiya, kamar mabukaci, da kuma yin zakkar da sauransu. Allah shi ne ya ce to fa shi wannan da yake cewa ya kashe dukiya mai yawa akan waccan hanya wacce bata dace da shi ba, yana faɗa da mu in ji Allah, me ya hana ya kusa haka ba? Allah ya ce to fakku raqaba, eh ma'ana ya yanta wuya mana, ya sai bayi yanta su, shi ma ya zama ɗa cikakke.
أو إطعام في يوم ذي مسغبة.
Ko kwa iciyar a wuni wanda ake cikin yunwa, ya taimaka ga mabukata.
يتيما ذا مقربة.
Suwa zai bi? Allah ya ce yatiman za qarabat, shine za mu karaba, eh marayu na kusa da shi. Allah na son zumunci.
Eh, Allah yana son mu dinga zumunci, dan in kana zumunci ga ƴan uwanka, wannan sararin na duniya sai a barka ka daɗe a ciki kana abin da kake so. Zumunci ba? Allah yana son mai zumunci. Saboda haka ya ce yatiman za makaraba, ya be marayu mana wanda suke kusa da shi.
أو مسكينا ذا متربة.
Ko miskin. Eh, in an ce miskini wato wanda fa ba shi da abin da zai ci na gobe, na yau ne ya samu. Eh, kaji fa. Idan an ce fakiri kuma, ayar zakka ba ta faɗa ba waɗanda za a bai zakka, innama sadaqatu lil fuqara'i, ke ce wal masakin ko fakiri wanda bai da abin da zai ci shekara guda, inji Imamu na Malik. Eh, a ce dai shekara guda in ka zauna a gidanka baka je neman komai ba, baka je neman komai ba a shekara guda, to ko da kwana ɗaya a kwana 360 baka da abin da zai cika ma shekara guda, to a'a baka zakka, inji Imamu na Malik. Imamu na Shafi uku ya ce a'a, ai zakka wanda zai shekara 60 a duniya ba shi da abin da zai ci shekara 60, to a ba shi zakka. Ka ji malam? Kaga a da dama wanda ma za su yi zakka yanzu a ba su shekara 60. Kaji malam matala? Eh, to shine Allah ya ce waɗanda zai baiwa ɗin nan yatim miskinan, miskini wanda yau ya samu babu na gobe, za mu tarraba ma abocin turbaya, wanda wai da je gidansa ma gunda za a kwana ma ba shimfiɗa, sai dai haƙarƙari a ajiye shi akan rairayi. Haka ne ko? Eh, kamar talaka dai kenan, talaka wanda yake gidan haya ai ba shi da yancin kansa, tunda a yau a ce tahi itashi. To Allah ya ce me zai hana ya bai wa'annan?
ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة.
To kun ji fa aikin Allah. Yasa ya ce in ya ce innal ladzina amanu, sai ya ce wa amilis salihati, wanda suka yi imani kuma suka yi aiki mai kyau. Ko da ka ciyar din, sai ya ce sun makana minal ladzina amanu, sun makana minal ladzina amanu. Eh, wato ka zama amanu ko da ka ciyar din, saboda ai ana nuna mana muna ganin waɗanda ba musulmin ba suna ciyarwa ko? Yanzu muna kallo ƙungiyoyi na duniya ai suna ciyarwa, kamar ƙungiyar America, in ba magani cuta ta zo guri sai ta kai magani, sanyi ya zo ta kai mayafai, yunwa ta zo ta kai abinci. To amma fa yadda imani Allah zai karɓa. Eh, shi yasa yake ko da an yi haka din, to i zama minal ladzina amanu. Eh, kasance yana cikin masu imani, wa tawasau bis sabri ala ta'a wa anil ma'asiya, kuma su yi wasici da haƙuri akan bin Allah, domin bin Allah sai an daure, sai kai haƙuri da sallolin nan da azumin nan da komai sai an daure, shi ma saban shi an daure za a bar shi. To shine muka yi juna wasiya da haƙuri a juna. Allah yana magana haƙuri sau da yawa a Qur'ani. Irin wannan in ka duba Qur'ani sai da Allah ya aje aya 99 tana kiran haƙuri haƙuri. Wa tawaso bil marhama, kuma yi wasiya da ainihin wato tausayawa juna. Eh, arrahmatu alal kalki kenan. Eh, rahama akan bayi, ka zo mai tausayi, kana tausayin matarka tana tausayin ka, haka ƴaƴanka, haka na ƙasa da kai, haka duk wani abokin mu'amala. Abin da kake ganin da za a ma ba daɗi kar ka yi wani. Na'am.
أولئك أصحاب الميمنة.
Ula'ika aw al-mawsufuna bi hadhihi sifa kenan, bi hadhihi sifat, waɗanda aka wasafa da wannan sifofi, to ashabul maimana su ne ma'abuta hannun dama gobe kiyama, za a ba su takaddunsu a hannun dama, alsamu ne.
والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة.
Wanda suka kafirce da ayoyinmu, shine annabinmu da alqur'ani, humu ashabul mash'ama, su ne wanda za a ba su takaddunsu a hannun hagun ranar kiyama. Eh, Allah ka kiyashe mu.
عليهم نار موصدة.
Alaihim, a gare su akwai wuta mu'usada, rifaffiya. Eh, bil hamzati wal wawu kenan badalu. Eh, alaihim narun mu'usada ko musada. Eh, kira'a bici. Ka gani akwai wuta rifaffiya wadda in sun shiga wato hayakinta ma baya fitowa. Allah kiyashe mu.
سورة الشمس مكية وهي 15 آية.